Dama dai tun farko jam'iyyar PDP ta koka game da rashin amince mata don yin amfani da filin wasa na Ahmadu Bello da shi ta nema tun a farko. Sai kuma gashi bayan taro ya nisa ana ta jawabi, wasu matasa sun faɗo gurin da suka so su tashi taron baki ɗaya. Kafin matasan su afkawa taron dai, sai da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar, Alhaji Atiku Abubakar, ya sha alwashi.
Jama'an Kaduna, mun zo mu ɗauka muku alkawari idan kun sake goyon bayanmu, na ɗaya, rashin zaman lafiya da ake fama da shi a Kaduna, wallahi tallahi za mu yi maganin shi. Na biyu, rashin ayyukan yi da matasa suke fama da shi, mun ɗauki alkawari da gwamnatin tarayya da gwamnatin Kaduna da kuma 'yan kasuwa za mu sake farfado duk ma'aikatan textiles da kuma waɗansu kamfanoni da suke ɗaukan ma'aikata a jihar Kaduna. Wannan alkawari ne na uku. Na huɗu, hanyoyinku da suka ɓati da ya haɗa ku da Jos za mu kammala. Ga ku, ga Allah, ga shaidu. Idan kun zaɓi PDP sama da ƙasa, za mu tabbatar da waɗannan ayyuka an yi muku.
Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Mr. Iyorchia Ayu ma ya ce jam'iyyar shi ce ta sallalurar Najeriya, kuma ya ce tana ɗauke da magani.
Ba wanda zai hana ku zaɓe wanda za ku zaɓe abokina Atiku Abubakar, shi ne zai gyara muku kasa. Kowa da kowa ya san cewa yanzu mu ya lalace, akwai yunwa, ko in kada bin hanya za a kama ka, a zai sa ka sai ka biya kuɗi. Ba za a zama lafiya ba ne, ba za mu gama da yunwa ba. Lokaci da PDP sun kama mulki, akwai yunwa a mu.
Game da harin da ya kusa tashin taron jam'iyyar PDP a jihar Kaduna kuwa, magatakardan jam'iyyar na jihar Kaduna, Alhaji Ibrahim Ali Wusona, ne ya yi bayani akan abin da ya faru.
Muna tsakiyar taro kawai wasu 'yan ta'adda, 'yan wasu jam'iyyu suka zo kawai ganin in an bar wannan taron saboda irin mutanen da suka haɗu a wurin, kawai shikenan jam'iyyar PDP daga nan an gama zaɓe. Shine suka so su ga sun tada taron ko sun hana a gudanar da taron. Sun zo ne kawai da makamai da sanduna da adduna da gora. Cikin wanda aka sara har da ɗana na kaina an sare shi. Dan PDP zai sare dan PDP. Kuma an ga lokacin da suka zo a Hilux aka sauke su, suka shigo kawai daga nan suka ɗanyi wani a wannan lokacin. Amma muna yaba ma jami'an tsaro bisa matakan da suka ɗauka, tunda a yanzu haka sun kama wasu, kuma za san bayanin zai fito da.
Yakin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a jihar Kaduna dai ya zo daidai da ranar da wasu ƙungiyoyi guda shida na Arewa suka gayyaci 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Sanata Bola Ahmad Tinubu, da kuma na jam'iyyar Labour, Mr. Peter Obi. Abin da ya sa garin Kaduna ya cinkushen da da yawan mutane suka dinga tafiya a ƙas.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.